Amma dai kana da kuɗi, gaskiya kai makanka project, saboda wallahi kabarin nan gaskiya ne, kuma a talaka za ka shige shi, ba mai kuɗi ba. Ba certificate, ba dala malam. Kayan da za a sama ko aljihu bai da shi, likkafani ne. Eh, ka ji an ce a likkafani mai kai da riga ɗin nan, ai asalin likkafanin sunnan ma tsuran yadin ne fa. Alhaji Adamu, in mun tafi za ku gani, shi muka bari da shi za ku rufe mu in mun riga ku. Eh, shi za ku shimfiɗa mu a kai, ku naɗe mu a na ɗayan. In an gama ku ɗauko na biyun, an gama ku ɗauko na ukun. Sunna ta cika malam. Ba wani riga da wando da kwarji, babu. Kai waye? Tafi mu Allah yanda ka zo. Wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum. Kai waye kai? Ai ba maganan certificate da daloli ko kai dan wane ji, ƙarya kake. Tsirarar ka zaka zo ka amsa tambaya. Qifuhum innahum mas'ulun, malakum la tanasarun. Malam, kai malahira aiki, kai malahira aiki. Eh, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ka zama mumini kawai, ka gurza aiki. In mutuwan ta ga dama ta kwantar da kai, za ka mata dariya ran da za ka aljanna. Eh, insha Allah. Ba iyaka ta raba ka da duniya da mata da jin daɗi ba, to kuma ka wuce aljanna. In ta isa ta fito da kai, ba ta fito da kai ba. Dawwama ake yi. Su irin waɗannan tunanin da wannan imanin su ne maganin matsalolin duniya, kuma su ne security da ke hana saɓon Allah. Kai ta tadabburin Allah, ayoyin Allah, kai ta tadabburin su. In ba ka ba, wallahi a Najeriya nan sai lissafi ya ƙwace, sai ka koma ɗan duniya ba ka sani ba. Saboda wani tsananin aka shiga malam, sai ka ga in ba haram ɗin mutum ya ci ba, sai ga kaman ba za a wuce ba. Za a wuce, za a wuce. Ka yi haƙuri kawai, lokaci ne insha Allah. To ya kamata in kana da kuɗi ka yi ma kanka project na kanka. Kar ka sa wani ya je ya yi. Cutarka mutane galibi za su yi. Da yawan mutane in kana da kuɗi ba ka gane kan gadonsu, wallahi cutarka za su yi. Ka tsaya da kanka, kai ma kanka project ɗin lahira. In ma wasu za su yi ma aikin, kai kai supervising, ka bi da kyau, ka tabbatar an maka. Me za a yi? Kawai zan samar da abu kaza ne a unguwarmu ko a mahaifanmu ko a garinmu. Zan yi abu kaza da mutane za su amfana. In kuma baka satan amsa, ka je ka tambayi sarkin gari ko mai unguwa me matsalan mutane. Za ka ji matsala har sai ka sha paracetamol za ka iya bacci. A sarki da mai unguwa ai sun fi kowa ganin tashi hankali. Duk wata matsalan jama'ansu sun sani, saboda ƙofar gidansu ko dogari babu, ballantana ɗan sanda. Kuma za a zo a sai filin miliyan 100 da ƙyar wani ma a bashi 15,000. Shi kenan ta tashi. To kuma ga su suma da nauyi a kansu. To duk abu kai ko bacewa yaro sai ka ce ku kai shi gidan mai unguwa, za a je can neman shi, ko a ce ku je ku kai cigiya gidan sarki ko mai gari, za a nemo iyayen shi. Dan Allah ba haka ba ne? To ka je ka tambaye su menene babban matsalan mutanenmu, za su gaya ma. Su ba 'yan siyasa ba ne, ba 'yan siyasa ba ne. Daga cikin mutanen da nake roƙon Allah ya musu rahama, ya ƙara musu ɗaukaka duniya da lahira, akwai masu unguwanni da sarakuna. Duk da su ma suna da nasu matsalolin, ba tsarkake su nake yi ba, amma dai ni na san suna wahala da mutane, suna shan wahala da mutane ƙwarai da gaske, wanda kuma abun dubawa ne tun daga gwamnati har ɗaiɗaikun masu kuɗi, ya kamata su duba al'amuransu. To ka tambaye su menene, wanda ya ce ma ba rijiya ne, wahalar ruwa ake unguwan nan, wahala. Kagan an shiga watan 1 har zuwa watan 3, sanda damina rani ya rani, to malam hatta masu rijiyan hana shiga suke a ɗibi ruwa a gidansu. Har mai bohol sai ya ce ku jira an mun gama pumping, abin da ya saura mai jar ƙasan sai ku ɗiba. To sai ka ce a nemo mota ta fasa te bohol guda biyu, uku, huɗu a unguwa, a kafa mata sola, a nemi NJTF a ba su kuɗi su yi gadin sola. Ah, ba shi kenan ba? Shi kenan an wuce da gudu ma. To kuma annan sallallahu alaihi wannan fa na faɗi ɗaya ne, ba ina nufin lalle ka je ka yi da ruwa ba, wasu ba ruwan suke buƙata ba, ka tambayi me suke buƙata.